Inuwar Masoya, da ka ji assalatu tashi kai sallah, da ka ji Golden Harvest duba saƙonmu. Ina masoya masu so da ƙauna na cikin wannan ƙarni, ga wata inuwa wanda aka tanada don ku maza da mata, ga wasu abokai aminai ne, abotar ta kai matuƙa gaya, Anas da Najib, ga kuma Abdulmutallib a tsakaninsu.
Wannan wani irin yaro ne haka?
Kana hauka ne? Ka kashe musu yaro sannan ka je gidansu ka sanar da su cewa kai ka kashe shi?
To amma yanzu murna zan yi ko bakin ciki kenan?
Yana da burin ya furta, ya danne, ya cije, ya kasa faɗa, ya kasance yana yi wa iyayensa da matar Anas hidima. To masoya, me ya silar yin hakan?
Gani gaban ki na numfasa soyayya gare ki. Komai kika so ki min yau gani gare ki. Soyayya ta gare ki na taso da shauki. Ya ki tallafa ko ki agaza min mai sona.
Gizo ya saƙa, ku nemi shirin ku ku warware. Inuwar Masoya.
This case is closed.
Da baka shiga ba?
Ba shigowa na zo yi ba. Na je gida ne, iyali na ta gaya min cewa kana nema na, shi yasa na zo.
Eh to, wato dalili shine ganin yanayin yadda ka shiga. Na ga ya kamata a manta da baya. Duk abin da ya shiga tsakaninmu, mu manta da shi. In kana neman taimako, kai mai iya zuwa ne. Ka roƙe ni in baka. Eh? Duk yadda aka yi, ni mai taimakon ka ne.
To ya mai rauni zai roƙi mai rauni irin ka?
Ban gane mai rauni zai roƙi mai rauni, wane ne mai rauni?
To ai ni ban ce maka ina cikin wani tashin hankali ko na talauci ba. Na yarda da matsayin da Allah ya bani. Kuma ina da tazwili a cikin zuciyata, na san kuma Allah ne yake ba da arziki.
To Malam Salihu, dan kurin na ce ma ganin yanayin yadda ka shiga, ka zo in kana da buƙata in baka, shine kuma na zagi?
To Alhaji Badamasi, abin naka yana bani mamaki, ina ban abin al'ajabi. Ka mai da kanka sai ka ce wani gunki, mutane su zo su riƙa bauta maka. Ni ba haka nake ba. Na yarda da matsayin da Allah ya ajiye ni. Kuma ni na san inda angulu ta zo. Kaga tafiya ta.
Haba Binta, ya kika mana haka? Bancin na ce miki ki tsaya mu taho tare, sai kika wuce abinki.
Haba Habiba, haka abin yake ba. Ke kanki kin san ba a haɗa ɗan ruwa da mai hatsa riƙe hanci. Idan har na ce zan tsaya jiran ki fa, yau da gobe idan ban samu ba kuma ya kike so in yi? Shi sa ta ga na gwammace in shiga motar haya irin tamu ta talakawa. Kuma kin san ba haka irin tarbiyyar da na samu ba kenan daga gida.
Binta kenan kullum.
Don haka daga yau na hutar da ki. Kar ki sake cewa za ki jira ni.
Amma wannan ai ba haka ce. Ke ma kin sani, bancin kin san cewa iyayenmu maƙwabtan juna ce, kuma suna tare tun kafin a haife mu, sannan kuma ki ce ba za a rage miki hanya ba.
Ba haka ba ne Habiba. Ke kanki kin san ba irin tarbiyyar da na samu ba kenan. Yana da kyau ki fahimce ni. Za mu yi magana.
To shikenan tunda kin ce haka.
Me ta ce miki wai?
Cewa ta kawai ba za ta ki amincewa ta.
Aha. Ake ma maganin ki. Kullum ina gaya miki idan muka fito daga makaranta sai ki ce lallai sai mun tsaya mun rage mata hanya. Kin makalewa yarinya sai wulaƙanta ki take yi. Allah ya ƙara.
Yaya ba girman kai ba ne. Tarbiyyar da iyayensu suka koya mata ne shi yasa.
Ba wani tarbiya malam. Iyayen nata da talauci ya musu yawa. Talauci fa kan tayo mahaifinta, amma muna makwabta ya zo ya durƙusa ya nemi taimako a taimaka masa yaƙi saboda girman kai. To gashi na ita mata ya gado, idan kika ƙara cin tsaya yarinyar nan wallahi ranki zai ɓaci.
Ya haƙuri.
Amma ban taɓa sanin cewa Alhaji Salihu matsiyaci ne wanda gaba ɗaya ba shi da rabo a duniyan nan sai shekaran jiya. Ka duba mutumin nan ya dubi tsabagin ido na ya kira ni gunki dan kurin na ce mishi idan yana buƙata ya zo gona. To wallahi sai na yi sanadiyan da insha Allahu zai zo da gwiwan shi yana neman taimako a gona.
Alhaji, kar fa ka manta, in maye ya manta mai ɗa ba zai taɓa mantawa ba. Malam Salihu ba zai taɓa manta halin da ya shiga tsakaninka da shi ba. Kuma kana tunanin har ya saki jiki da kai?
To duk kurin na ce mishi in taimako yake buƙata ya zo gona shi ke nan kuma sai ya kira ni gunki.
To Alhaji, ka tuna fa ba mai ma mutum arziki sai Allah. Kuma wannan abin da kake Allah bai san abin da kake yi.
To bari in gaya miki, wallahi sai ya zo da gudu.
Binta kun taso?
Umma, lafiya na ga Abba haka?
Wallahi kin gan shi tun da kika tafi makaranta yake kwance, wannan ciwon nashi ya tashi sai tari yake duk sati. Sannu malam.
Na shiga uku. Rashin lafiya Abba ya tashi. Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Sannu malam.
Binta, ba kuka za ki tsaya yi ba, addu'a.
Sannu malam.
Addu'an da kuke mun shi za ku ci gaba. In Allah ya yarda Allah zai bani lafiya don komai a hannunsa yake.
Gaskiya ne addu'a ba kuma za mu tsaya yi ba, addu'a za mu ci gaba da yi. Gaskiya ne Binta, ba kuka za mu yi ba, mu ci gaba da mishi addu'a. Kin ga inda kuɗi a hannunki, dan Allah ki je ki siyo mishi magani, dan daman magungunan shi sun ƙare. Kin ji ko?
To Umma.
Wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi kenan? Shi malam gashi a kwance cikin shi ya tashi, Binta kuma ga abin da ya same ta.
Haƙuri ya kamata ki. Ubangiji da ya musu cutan shi zai yaye musu. Ki haƙuri.
Likita, ya jikin Binta?
Jiki da sauƙi. Bari in ganta.
Da sannu sannu ne, da sannu sannu za mu je gaba. Idaniya tana kuka, zuciya tana kuka.
Abati.
Ina jin.
Amma fa gaskiya ka cuce ni, saboda ka sani abin da muka yi wata rana asirin mu zai tono.
Jummai, ya za a yi asirin mai tono? Daga ni sai ke muka san wannan abu, sai dai in ke za ki je ki tona.
Amma Abati, mun kashe maciji ne amma mun manta ba mu sare kai ba.
To yanzu Jummai yake ganin za a yi?
Gaskiya ni ban san abin da za a yi ba. Domin ni kam ina cikin rudanin da duk abubuwan da ya faru, gaskiya na yi da na sani ba.
So sanadi na madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sadaka na ɓoye za su bayyana.
Lokaci gaba da sannu sannu za a gane sirrin ɓoye. Ni ce sanadi kai madadi ba zato dare yayi mana.
Binta.
Ni ce kuma Binta yau.
Sorry, Habiba.
Me ya same ka ne?
Habiba, na jefa kaina cikin ramin ihun ka banza, kuma ba na tunanin akwai wanda zai iya tallafa min.
Kamar ya? Ban gane ba.
Me ya faru?
Yaya Abbati ne, wani abokinsa ne aka ce ya samu hatsari ya mutu.
Shi ne na gan ku a zaune a nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai abin da ya kamata ku yi addu'a. Amma ba ku zauna nan ya zauna yana kuka ku abin nan ba. Allah subhanahu wata'ala shine fa ya faɗa cikin Qur'ani. Yana cewa kullum nafsin za'iqatul maut, duk wani rai zai ɗanɗani mutuwa. Saboda haka addu'a yanzu shine mafi a'ala. Addu'a. Allah ya ji kanshi.
Binta.
Malam, lafiya kake nema na kuwa?
Ki jira na cikin mota. A Binta, ni ne malam kuma yau. Binta kenan. Na san ba ki ji daɗin abin da na miki. To abin da ya sa kenan na zo wurin ki yanzu domin in nemi gafara a wurin ki. Binta, dan Allah dan Annabi ki yafe min abin da na miki. Dan Allah na roƙe ki.
Malam, me kaman da zan yafe maka? Gani ne ban taɓa ganin irin wannan fuskar ba tun da nake a rayuwata. Amma kuma ka ce in yafe maka.
Binta, na san dai kina fishi da ni.
Kai, ban hana ka zuwa nan ba? To idan gargaɗi na na ƙarshe, in na ƙara ganin ka a nan sai na ci maka mutunci.
An marasa mutunci kawai. A ta ba ba waje.
Yaya Binta, lafiya? Me ke damun ki? Yaya, me ke damun ki?
Wallahi Umma, kwanakin nan sai in riƙa jin tashin zuciya. Sai in riƙa ji kamar zan yi amai.
Saboda me kuma? Kwana biyu na abin da yake miki. To lafiya ke tashin zuciya?
Kashe ba ni kawai kashe tan huta. Ba za su gaya min ba.
Wannan munanan kalaman da kake mata bai kamata ba. Kaga yanzu ina ranar makota su ji muna tona mata asiri. Mu lallaba ta dai ta gaya mana tsakanin da Allah waye mata. Ke Binta, tsakanin da Allah waye miki? Ki gaya mana dan Allah.
Wallahi Umma, ba san wanda ya mun ba.
Sai na yanka ta za ta abun
Haba abu, mene yake faruwa haka?
Haba abu. Ya lemu Dauda. Yarinyar nan ta jawo min abin kunya.
Me yake faruwa haka?
Ka duba yarinyar nan, abin kunya da ta jawo min a garin nan da mutunci na sai ta ɗauko ciki ba mu san waye mata.
Abba, kai haƙuri. Binta, aka kai faru?
Binta, Binta, kin ɓata min rai, ba irin tarbiyyar da na miki ba kenan. Ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Yanzu da wani ido mutane za su
To ke yaushe za ki fara zuwa makaranta?
Ba ki son zuwa makaranta.
Ke? Yau na ga ana yi ban da ni.
Ai ba ana yi banda kai ba ne.
Ba za a kira da wannan taron.
A ada da hira kawai muke.
Yawa, ka tuna mu. Ka ce akwai tambayan da kake so ka mun.
Eh, ba wani abu ne abu, kawai dama so nake in san silar gabarka da Malam Salihu.
Wato dai wannan abun ba duk wani abubuwa ne ake son yara su sani ba. Kuma gabanmu sirri ne. Saboda haka a'a.
Amma Abba, a matsayinmu na 'ya'yanka ya kamata a ce mu san sirrinka.
Amma ba wannan ba. Ba wannan ba. Ina fatan kun gane. Kuma maganar nan ya tsaya nan.
Amma idan shi ba zai faɗa mana ba, ya kamata ke ki faɗa mana me silar wannan gabar.
Ba za ku ji mutuwan sarki a bakina ba.
Ni an cuce na, an ci amana, ba zan yafe ba. Wanda yi hakan a gare ni, na sani ba zai sha ba.
Ke kenan yanzu baki da wani aikin yi sai dai ki zauna ki ta kuka. Ba za ki ɗaga hannu ki gode wa ubangijinki ba da ya barki da lafiya? Eh, ki daina yawan kukan nan, ba shi da wani amfani. Ba abin da ya fi godiyan Allah yanzu a gare ki tunda Allah ya barki da lafiyanki. Kin ji ko?
Umma, dole ne in yi kuka. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, Allah kenan. Ba ni da wata masaniya akan wannan abu.
Wai kuka take? Ai kuka yanzu kika fara. Matukar ba ki gaya min waye miki wannan cikin ba, wallahi ke da kwanciyar hankali a gidan nan kin rasa shi kenan. Sha sha sha.
Ki haƙuri. A matsayina ta ma'aifiyarki, tunda na ce ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru in Allah ya yarda.
Na gode Umma, yadda kike nuna kulawarki a kaina.
Duk halin da na shiga bai sa kin guje ni.
Ne gudu na yi sassarfa, ina zani ina zan kuma. A gidanmu ban da masauki, kowa ya nemi ni kyama.
Me dalilin da kike damun ki faɗa?
Dauda, rayuwata tana cikin kunci da kuntatawa. Abba na ya tsane ni.
Binta, dole rayuwarki su cikin ƙunci, kuma dole Abba ya tsane ki saboda kin zo da abin da ya kamata a tsane ki. Binta, dan Allah dan Annabi ki gaya min waye ya miki wannan cikin?
Dauda, na rantse maka da Allah, wallahi ban san wani abu akan wannan cikin ba.
Binta, kin zo da maganar da ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Duk mai hankali ba zai yarda da maganar ki ba, saboda duk ƴa mace ba ta samun ciki sai ɗa namiji. Binta, waye ya miki wannan cikin? Ki gaya min gaskiya.
To shi kenan Dauda. Na fahimci cewa ka zo ne ka ƙara samun ɓacin rai tattare da ni.
Binta, ba na zo in baƙanta miki ba ne. Ina so ki gaya min sirrin ne domin in taimaka miki in fitar da ke daga cikin ƙuncin da kike ciki, ko mahaifinki ya amince da ki a matsayin ɗa.
To na ji. Tunda baka yarda da abin da nake gaya maka ba, to wannan ciki babu wanda ya min shi sai kai.
Binta kenan, kin ga ba wasa nake so ba. Ina so ki gaya min wanda ya miki wannan cikin. Wani irin magana ce miki ciki? Ai wannan shashanci, ki gaya min gaskiya waye miki ciki?
Eh, na ji. Kai ka min ciki, ko ba kai ka min ba kai ka min.
So sanadi na madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sai na kana ɓoye za su bayyana.
Abba, ka ji abin da ya faru yaya. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi sharri shaiɗan ne.
Kamun shiru. Yanzu Dauda, ashe yadda muke da kai, kai ne zaka wa yarinyar nan ciki? To tsakanina da kai sai dai in ce Allah ya isa. Ba na son wata magana. Kuma daga yau ba ni ba ka ba Binta, kuma ka fice ka bar min gidana ya kai. Ka fita ka bar min gidana, baka da wata magana. Fita! Ka fita wata nace.
So sanadi na madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sai na kana ɓoye za su bayyana.
Lokaci gaba da sannu sannu za a gane
Ai da
Yaya Abbati.
Habiba, ya aka kin je kin same ta?
Na je. Eh, na je.
Me ya faru?
Gaskiya ban isa maka da saƙonka ba. Na same ta cikin wani matsala ne.
Matsala? Wani irin matsala?
Gaskiya yaya, na je na sami Binta cikin wata irin matsala, tana ɗauke da tsohon ciki kuma ta ce min bata san wanda ya mata ba.
Ciki?
Yaya, wannan wata dama ce da za ka iya mallakar Binta a matsayin matarka.
Gaskiya kin kawo shawara mai kyau.
Kwarai ka ba da shawara, amma mara amfani. Kuma kada ka saki mahaifinka ya ji wannan labarin. Idan ya ji, din ba za ta yi maka kyau ba. Ke kuma bai ba da shawara. Wuce mu tafi.
Alhamdulillah, Binta ta sauka lafiya, ta samu santalela ɗa namiji. A'a, ikon Allah.
Ina abin farin ciki da mutumin da yake so ya rayuwa a doron ƙasa a ce gobe zai mutu. Ni ba na farin ciki da aihuwan yaron nan a gidan nan.
Ya magana exams ɗin kun kusa ne gama ne?
Har exam insha Allah ina tunanin
Yawwa, yawwa, dan ko sallama ba zan yi ba. Ko sallama ba zan yi ba. Dauda, abin da ka shuka a gidana to ta girbe. Kuma na ɗauka na kai gidan yayanka Abubakar. Dan ni ba zan zo na ɗan shege ba.
Amma Abba.
Kana ji ba wata magana da za ka gaya mu. Ka gaya wa yayanka abin da kai. Ya ta yi wa ciki binta kuma ta aihu da ita da ɗan na ɗauka na kawo gidanka.
Dauda, dama abin da ka aikata kenan.
Wallahi yaya.
Wallahi me? Me yasa da yana nan baka Musa ba? Dauda, wani irin abin kunya ne wannan? To wallahi ba zan zauna da wannan ɗan a gidana ba.
Amma ya ai.
Kar ka gaya min wani wallahi yaya. Da ba kai ba ba zai zo gidan ne ya faɗi wannan maganar ba. Saboda haka da kai da ita yarinyar da kawai ciki da ɗan shegen da kuka yi haifa, wallahi gaba ɗaya za ku bar gidan nan. Gidana ne. Ba gidan gado muke zaune ba. Dan na ɗauko ka na zauna da kai kuma har ina ƙoƙari a kanka, amma ka je ka ɗebo mu wannan musiba ka kawo min gidana, wallahi ba gidana ba. Saboda haka je ka tattara da kai da ita da yaron ku yi gaba, ba ruwana da kai. Haba Dauda. Ai wannan wulakanci ne Dauda. Kar ka mun wata magana.
So sanadi ne madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sadaka na ɓoye za su bayyana.
Maganan yarinyar nan ne. Na ce me zai hana ka yi haƙuri ka da ita ko hankalinka zai kwanta kuma na fi so da
Dama maganar da kike ce za ta gaya min kenan? To kar hankalin na ta kwanta kuma ba zan dawo da ita ba.
Gaskiya wannan ba halin ka bane.
Abba ya ce yana zuwa. Yana zuwa Abba.
Yana zuwa? Abba, me kake a cikin ɗaki?
Ba komai Abba, kawai hutawa nake.
To, kina jina ko? Dalilin da ya sa na kira ka ba wani abu bane. Illa ni na gaji ne da ganin ka a gidan nan ko yaushe. Kai baka kawo ba, ko baka ambaci wani abu na game da ga yarinyar da kake so ka aura ba. Saboda haka ni na gaji da in ganka ba mata. Saboda haka yanzu abin da ake ciki, mun riga mun shirya za mu auren ma da 'yar abokina Alhaji Kabiru.
Daddy, yar abokin ka?
'Yar abokina. Kuma ma yanzu maganan da muke yi an riga an gama komai, an shirya komai, sauran sa rana ne kuma. Saboda haka sai ka zauna da shi. To ko ya ji daɗi ko kar ya ji daɗi, yaron haka za mu bashi sagaga a cikin gida, a cikin gari ba mata. Hakkina ne ba ya kamata in auren in ba shi mata. Ba zan cika ainihin hakkin nawa ba, sai mu bashi haka sai duniya ta samu a baki. To ko ya so ko kada ya so, wannan abu ya zama mishi dole. Ni uban shi ne. A kama maganin banza.
Ina ganin bayan wannan.
Allah.
Sallo nake jira, na tafi kasuwanci da kai. Rana ya fara yi.
Rana kan yanzu ya riga.
Me ya kawo ki gidan nan? Na ce me ya kawo ki gidan nan? Inda kika ko ki koma. Fita!
Ba laifi na ba ne, ka tausaya wa rayuwata.
Tun da biki tausaya wa rayuwarki ba, ni ma ba zan tausaya miki ba. Kin jawo min abin kunya a gare duk inda na wuce kororo kororo ana nuna min ga wanda yarsa ta yi cikin shege. Ki fita, ba da lokacin ki a nan. Subhanallahi. Allah ya wadaran irin halin ki binta. Ga hanya, fita!
Haba malam.
Ki ban shiru, ba magana ki ba ne.
Abba, ban yi tunanin uba zai guji ɗarsa ba duk halin da take ciki.
To ni ubanki na juya miki baya saboda abin kunyan da kika jawo min a gari. Ki fita ki bani waje.
Ba komai.
Dan Allah ki yafe mani. Dan Allah ki yafe mani, wallahi na yi miki laifi amma dan Allah ki yafe mani.
Ha, wannan wace irin magana ce? Ni ban san ki, ban taɓa ganin ki ba. Baki ma san halin da nake ciki ba, kawai kin zo kin tsaye da ni kina son ki.
So kin Umma, dan Allah ki Abba magana, dan Allah ya yafe mani.
Wai me ke faruwa ne ne?
Wace ce ke, daga ina? Ba mu gane ki ba.
Ina za ki haka da sauri? Wallahi Abba ne baya da lafiya, shine nake sauri in je in siyo masa magani.
Ba lafiya? To shiga mota mana mu kai ki.
A'a, kake da muna kusa ne ai, ba nisa wurin.
Haba mana Binta, mu je mu kai ki mana.
Yanzu dama Abba ɗan gidan Alhaji Badamasi shi yawa yarinyar nan ciki? Wallahi tallahi ba zan yadda ba. Gabar da ta kwanta Alhaji Badamasi yau ka ta zo da ita. Wallahi ba zan yadda ba.
Mu je gaba, idaniya tana kuka.
Na jin an gama komai da komai ko?
Eh, an gama.
To, na jin za a dafa jollof rice.
Badamasi! Na kira sunanka Badamasi yau. Tsohuwar gabar da ta kwanta yau ɗanka ya taso da ita. Binta! To, ajiye musu ɗansa.
Wai kai, tsaya ma in tambaye ka. Wane ne ma ya baka izinin ka shiga mun gida har kana wani ihu?
Sai an bani izini na shigo? Ga abin da ɗanka yi.
Sai yanzu na san cewa kai dakiki ne, sa'annan butulu wanda kuma bai san ma abin da yake yi ba. Wannan na ma fi ƙarfin ka kenan. Yanzu ɗana shi ne sa'anka, abin yinka, a wanda za ka ɗau sharrinka ka ɗora a kan shi duk yanzu ni na san matsayina. To bari in gaya ma, ba wani kulle-kullen da za ka ma ɗana da ba zan rama maka ɗaya bisa ɗaya ba.
Kai shinan kanka ne, ba na magana biyu kuma na iya talauci na. Mu baka isa in gaya maka abin da ba haka ba ne.
Amma Abati! Wai tsaya tukuna, bari in tambaye ka, menene dangantakarka da wayannan?
Abba, ni ba komai tsakana da su.
Ko kaji? Babu wata dangantaka tsakanin shi da ku da irin ku.
Da dangantaka tsakaninsu saboda Abasi shi ya yi mata ciki.
To ke kuma wace ce ke?
Baka sani ba ma ɗanka ya sani.
A'a, saboda dai in ka biya ta don ta zo ta ɗora ma ɗana laifi ko kuma a ɓata sunana.
Saboda ta faɗi gaskiya? Saboda ta faɗi gaskiya?
Wannan maganan gaskiya ne, Abba. Ba ta ga wani maganar sharri a cikin wannan da yaya Abbati shi yawa Binta ciki kuma Umma ta san komai.
Me za ka ce a nan? To billahi allazi la ilaha illa huwa za ka ci kira. Dan wannan magana ba zan batta ba. Wuce mutum. Wuce mutum.
Da sanne sanne ne, da sanne sanne za mu je gaba. Idaniya tana kuka, zuciya tana kuka.
So sanadi na madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sai na kana ɓoye za su bayyana.
Lokaci gaba da sanne sanne za a gane sirrin ɓoye. Ni ce sanadi kai madadi ba zato dare yayi mana.
Kuna raɗaɗi yau zuciya ta ɗauke nauyi babba. Da na sani da ban yi ba da sannan zuciya sanki ya bayyana. Idaniya tana ta kwarara, zuciya tana kuna. Na shiga ban ɗauka ba,
Nauyi na aza a kaina, na yi gaman soyayya ta sauyan tunanina, ta zo da sauyin lamari, yaushe sadaka za su bayyana.
Inuwa ka sani na zauna, kai kuma ka shiga rana. Laifin wani ba naka ba, kai madadi a kaina. Kai agaji, kai tallafi, ka kara mutunci na. Ni da kai mu barwa Allah, da sannu gaskiya za ta bayyana.
Da sannan yanayi ya sauya, ji nake kamar ba ni ba. Ki yafe ni na yi nadama, da na sani ban yau ba. Gashi zuciya kin sace, ban gano kamar yake ba. Ya zana yi in ganki, in na ganki gaskiya na bayyana.
Na gudu na yi sassarfa, ina zani ina zan kuma. A gidanmu ban da masauki, kowa ya nemi ni kyama. Da sannani da kai da mai laifin ga Allahu za mu koma. A gabansa ne za mu tsaya, duka sarraka za su bayyana.
Da tunanin ki nai kwana, dare kama yake da rana, ranar ta yi min zafi, inuwa kwatai kuna. Yau da gobe ikon Allah, lokaci zai nuna. Mun yi da shan soyayya, zakin ta sai mu je mu ɗanɗana.
An cuce na an ci amana, ba zan yafe ba. Wanda yi hakan a gare ni, na sani ba zai sha ba.
Dariya ta zamto kuka, hankali ba zai kwanta ba. Lamari na duniya labari, sanne sanne zani ban kwana. So sanadi ne madadi na shiga ban ɗauka ba.
Ni ce sanadi kai madadi, ba zato dare yayi mana.
Ban ga zan iya amincewa da buƙatar ka ba, saboda ka cuce ni, ka keta min haddi a rayuwata.
Na ji Binta, na san na cuce ki, kuma na yi babban kuskure a rayuwata. Shi yasa a kowane lokaci ba na iya bacci saboda baki gafarta min. Binta, abin da nake roƙo a nan, ki duba halin da nake ciki, ki tausaya min, ki yafe min dan Allah dan Annabi.
Abbatu kenan, ai tsakanina da kai babu wani zancen tausayawa. Saboda wannan gani da nake maka a nan wurin, tamkar garwashin wuta ne a rayuwata.
Don haka ba na buƙatar ganin ka. Ka kama hanya ka wuce.
Amma ina so ki san wani abu guda ɗaya. Ubangijin da ya halicce mu, muna yi masa laifi kowane iri banda shirka, kuma zai gafarta mana idan muka nemi gafara. Kafin in tafi zan sanar miki da cewa ni ina son ki kuma so na hakika. Kamar yadda na bakanta miki, insha Allah sai na aure ki kuma sai na faranta miki.
Gam shekar da ta kusance ta sare ni a kwanakin baya ta zuba min dafi a rayuwata, ita ce take ƙara neman ta kusanto ni domin ta yi cuta a gare ni.
Idan kuwa haka ne, na miki alƙawari yanzu ta kai mai kaifin gaske in fille kan wannan ganshekar don saki a cikin farin ciki.
Idan kuma ka yi min wannan, to na yi maka alƙawari da kaina a matsayin mata a gare ka.
Umma, ina so in miki tambaya, amma dan Allah dan Annabi Umma, kada ki ɓoye min komai a cikin wannan tambayar da zan miki. Umma, menene silar gaban mahaifinmu da Malam Salihu?
Lallai ka min tambaya mai tsauri wanda ba za ka samu ansanta daga bakina ba.
Shikenan Umma. To idan dai haka ne, zan fita zan bar gidan nan. Kuma wallahi in na fita kuma ba zan dawo gidan nan.
Dakata.
Kai. A'a, amma fa birni ya karɓe ka. Ai lokacin da ka shigo ban gane ka ba fa.
Kai wane kenan? Gaskiya Salihu, abin da zan gaya maka, birni na da daɗi. Birni abin zama ne. Birni inda akwai ilimi, akwai abinci, kai kyawawan mata ma sai birni. Wallahi kuwa mutanen nan su kwanta ne a daɗi, su ci daɗi, su sa'an nan kuma ga komai birjik, ‘ya'yansu karatu. Ni abin da fi burge ni kenan fa, karatun da ‘ya'yansu suke yi. Wallahi kuwa abin zama ne, abin zuwa ne. Shi ne ya sa ma na zo ina so ne ma da dama da kai ma sai in tashi daga nan in koma birni.
Allah ba da ba su.
To a abin nan.
To ai ni ka san matsalar da nake da shi. Kaga Ladidi aihuwa ko yau ko gobe. Ga kayan gona na kusa abin nan girbewa. Kaga ko ba zan tafi birni in bar haka ba.
To ai Salihu, abin da ba zan gaya ma shine komai fa yar dabara ce. Wallahi.
Haka.
Domin komai idan aka yi planning yakan zauna daidai. Saboda haka ni dama idan ba wani abin nan ba, da san ce idan kana da kuɗi a hannu ko ma nawa ne, da yake ni kasuwanci nake yi, sai mu je ka bani wannan kuɗin in je ina juya maka, ina juya maka har daidai lokacin da kai ka ga ya kamata zaka koma. Kaga in ka taho sai ka ga kana da kuɗinka a hannu, ga ɗan sana'a, ga riba.
Ga riba.
An ɗan samu maka wani ɗan gida ka zauna.
To ai kuɗin da nake da shi ba su da yawa, bai wuce 150 ba. Kuma ga hidiman aihuwa ka gani a gaba.
Ban katse ka ba, wannan fa yayi. Na gaya maka kasuwanci nake kuma juyawa za a yi. Idan aka juya kaga kan mata aihu kuɗin ya fito, sai a kai ta asibiti.
Gaskiya ne.
Abin da ya rage ka iso cikin birni.
Ladidi. Ladidi.
Na'am mai gida.
Da kuma ban sani ba, ka san sha'anin gida ko an taɓa.
Haka ne.
Ba da ma ne zo da
Alhaji Badamasi.
Ladidi, Ladidi, Ladidi na Salihu.
Yau kai ne a gidan namu?
Ladidi na Salihu. Kai.
Ya binni?
Lafiya lau. Sannu fa. Ladidi ta cika fa.
To ya za a yi? Nawa ne kuɗin nan a wurin ki?
150,000 ne.
To ka ji?
To ai Sai a je a kawo ai.
Yayi?
Ya
Allah.
Abu ne fa za a juya. Ba a cika. Kana kaiwa ga lokacin aihuwa a dan baka. Shikenan.
Ka kawo abinci gaba fa, na gode malam. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci.
Domin kaga ka haifi ɗaya ne a cikin wannan ƙauyen kuma a zaman to ba karatu ba wani abin ba. Ai ba abu ne abin nan ba. Ya kamata a kai su inda za su yi karatu.
Salamu alaikum. Ha? Ladin? Yaya? Eh? To, ko za ta kawo miki magani? To, ina ganin to, ta ci mu shiga ciki.
Wa alaikum salam.
Ba da basu.
Malam Salihu, wallahi an na manta da kai. Ya lafiya?
Ina fa lafiya. An kai Ladi da asibiti ne ba ta da lafiya. Shine nace to bari in zo kuɗin nan da na baka. Kace zaka zo birni ka juya ka bani su je in biya buƙata. 150,000.
Ban gane kuɗin da ka bani ba. Kai ka bani kuɗi?
Kuɗi da na baka a kawai kace zaka zo birni ka juya 150,000. Ba da masu.
Malam Salihu, ka sha giyan wake ne ko?
Wani irin giyan wake? Ba da masu da hankali na kuɗi da na baka kace zaka zo ka juya a birni. Zo ka bani, ya zaka ce ban baka ba?
Yanzu kai ka zo ban gane ka ba. Kusa mun daɗe ba mu haɗu ba, sa'an nan ka zo wai daga ƙauye cewa ka bani kuɗi yanzu hankali zai ɗauka. In neman taimako kake yi sai ka tambaye, ka zo ka ce kana neman taimako, amma ba ka ce ka bani kuɗi bashi abin nan ba. A'a ba, a'a hankali ma ba zai ɗauka ba.
Muhammadu Rasulullah, ba da ma sai kuɗi da na baka 150,000 kace zaka zo birni ka juya, shi ne zaka ce min baka sani ba?
Wannan kana so ne kamar ka ɓata min suna. Kuma ba kai yanzu a ce kai ka bani kuɗi ba hankali zai ɗauka ba. Amma dai ga wannan gashi mun ka shiga mota ko ba ka kwashe ko ba ka so ma to yana riga zo mana.
Gaskiya in ba in dai wannan ce matsalar, to Malam Salihu ya fi mahaifinmu gaskiya. Saboda haka ni babu gudu babu ja da baya, ina son Binta kuma.
Masina.
Baci. Kai, riƙe shi. Tun da dai kai abin da ka iya yi kenan, kai ɗana ne, da duk abin da za ka iya yi ni mai ɗaukawa ne. Amma ni ba zan iya zama da ɗan shege yana mana kuka a gidan nan ba. Saboda haka ka san inda za ka yi da yaran nan. Na dai gaya ma.
Gaskiya Alhaji bai dace ba. Ka ba shi yaron nan, ina kake son ya tafi da shi? Gaskiya kai haka baka yi adalci ba.
Kuma ina ne ya fita ya kama hanya ya san inda zai yi. Ba ni na haifa wannan yaron ko ni na haifa?
Kaga Alhaji, zan ba ku shawara ko kuma in baka kai kanka. Ka yi haƙuri, ka je ka samu wannan baban yarinyar nan, a san yadda aka yi aka yi. In ma aure ne ma za a yi, a ɗaura masa aure da yarinyar nan saboda ta duba yaronta.
Wato ke san kura, ban san wani noti ya fita daga cikin kayan ki ba. Ina jin kin babban kuskure, wallahi kin babban kuskure. Menene? Eh? Wai da har zaki ce ni in kaskantar da kaina, Alhaji ka kaskantar da kanka, in kaskantar da kaina in je gun Malam Salihu. Ba ni ba, ba ni ba. Kuma maganan da kike yi akan cewa a haɗa yaran nan aure abu ne wanda yake ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ni ba, kina jina? Kai na faɗa ma, kafin in dawo ba na so in ganka a gidan nan wajen.
Assalamu alaikum Abba.
Amin wa alaikum salam.
Ai.
Lafiya. Ina gajiya. Samari da kaina ban gane ka ba.
Abba, na san ba za ka gane. Ni ba a nan ƙasar ne.
Ikon Allah.
Ni dan gidan Alhaji Badamasi ne bayan Abba. Ni yayin wajen Abba ne.
To yanzu me ka zo yi? Na ce me ka zo yi? Kai ma ka zo ka ci amana ta ne yadda kanin ka yi ci amanan yata, yadda mahaifin ku ya ci amana ta, yanzu kai ma me ka zo yi? To ka tashi ka bar min gidana. Ba ni son ji wata magana. Tashi ka bar min gidana.
Kai haƙuri Abba, maslaha ce ta kawo ni wajen Abba. Saboda ni bana ƙasar nan, jiya na dawo.
Wallahi dama, wallahi tallahi dama ina da niyan zan kai mahaifin ku kotu.
Kai haƙuri.
Saboda cin amanan da ya mun har abada ba zan taɓa yafe mar ba.
Kai haƙuri Abba. Na zo neman maslaha ne akan abin da ya faru. Hajiya ta yi min bayani duk abin da ya faru. Kuma gaskiya ni ma na san ba a kyautata maka ba. To shine na zo in baka haƙuri. Matuƙar ka haƙura akan wannan abin da ya faru kuma ka bar waɗannan yaran suka aure, zan biya ka kuɗin da mahaifin ya cuce ka naira 150,000. Sannan kuma zan ƙara maka naira miliyan 1 ka ja jari Abba.
To ba komai. Tun da ka zo da wannan maslaha, in Allah ya yarda na yi haƙuri. Da ma'aifinka ya zo da wannan maslaha da ba ta kai mu ga haka ba. Kuma maganar aure da kake cewa in bai yaran nan su yi aure, kuna ganin ma'aifinka to zai yarda a ɗaura auren?
Sosai kuwa, saboda tun kafin ma mun riga mun zauna mun yi magana da shi. So shi kuma ya ce yana jin nauyi ne ya zo ya same ka, yana jin kunya.
Yaro, Allah ya maka albarka. Wannan abu da ka zo min da shi na ji daɗi kuma na yafe, na bar maganar nan.
Da sannu sannu ne, da sannu sannu za mu je gaba. Idaniya tana kuka, zuciya tana kuka.
So sanadi na madadi na shiga ban ɗauka ba. Lokaci da sannan za ya zo sai na kana ɓoye za su bayyana.
Lokaci gaba da sannu sannu za a gane sirrin ɓoye. Ni ce sanadi kai madadi ba zato dare yayi mana.
Kuna raɗaɗi yau zuciya ta ɗauke nauyi babba.
Na sani da ban yi ba da sannan zuciya sanki ya bayyana. Idaniya tana ta kwarara, zuciya tana kuna. Na shiga ban ɗauka ba, nauyi na aza a kaina. Na yi gaman soyayya ta sauyan tunanina, ta zo da sauyin lamari, yaushe sadaka za su bayyana.